Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Sannan ku da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin namu na fagen wasanni. Ni dai kamar yau kamar kullum, sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ta shirya tsaf domin tsawaita kwantiragin kyaftin ɗinta Heung Son. Sabon kwantiragi domin ci gaba da zamansa a kulab ɗin kafin shekarar 2025, lokacin da kwantiraginsa na yanzu zai ƙare. In ji jaridar 90 Min. A nan kuma an bayyana cewa ɗan wasa João Palhinha ba shi da wata yarjejeniya ta magana a kan sakinsa a sabon kwantiraginsa da ya kulla da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Fulham, wanda hakan ya baiwa ƙungiyar ta Fulham damar neman ƙarin kuɗaɗe idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sake kai ta yin neman siyansa, bayan da cinikinsa na ranar ƙarshe ta kasuwar musayan 'yan wasa ta bazarar da ta wuce ya ci tira. In ji jaridar Insider Football. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son siyan matashin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, wato Rodrigo, idan ɗan wasan gabanta Mohamed Salah ya bar ƙungiyar a watan Janairu, in ji jaridar Peters. Shi dai Salah an jima ana danganta shi da komawa gasar Saudi Pro League tare da ƙungiyar Al Ittihad. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ba ta sha'awar sake siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Jadon Sancho, in ji jaridar Bild. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, Daniel Levy, a shirye ke ya siyar da hannun jari a ƙungiyar domin samun kuɗin da zai sake ɗaukar ɗan wasan gaba Harry Kane. An bayyana cewa kulab ɗin na Tottenham yana neman hanyar da zai dawo da ɗan wasan. Wannan duk yana faruwa ne bayan da a watan da ya gabata Harry Kane ya kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, in ji Bumba. Wani labari ya bayyana cewa koci Julian Nagelsmann zai kawo ƙarshen yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, wanda zai bashi fan miliyan 17 domin ya jagoranci tawagar horar da ƙasar Jamus, in ji jaridar Bild. A wani furci da ya yi, ɗan wasa João Cancelo ya bayyana cewa iyalina sun san da cewa kulab ɗin da ya kasance mafarkina shine Barcelona. Na matsa kaina domin in tabbatar da zuwa na wannan ƙungiyar. Tabbas Barcelona ta kasance ita ce kulab ɗin da kawai nake so a lokacin bazarar da ta gabata, kamar yadda jaridar MD ta wallafa. Cancelo ya ƙara da cewa rayuwa ta koyaushe tana cikin haɗari, amma zan yi godiya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City kullum. Lokacin da Barcelona ta kira ka, dole ne ka amsa kiran kuma ka tafi, in ji João Cancelo. A nan ma dai, a wani furci da ya shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Daniel Levy ya bayyana cewa idan ɗan wasa Harry Kane wata rana yana son dawowa gasar Premier League ta ƙasar Ingila kuma yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, za mu samu damar sake ɗaukarsa. Shugaban ya ƙara da cewa amma ba za mu iya duba menene zai faru a nan gaba ba, domin babu wanda ya san hakan, kamar yadda Bloomberg ta bayyana. A nan ma dai an bayyana cewa ɗan wasa Diban Mukasa ya kammala gwaje-gwajen lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An gama yarjejeniyar kuma an tabbatar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Ingila na 'yan ƙasa da shekaru 17 zai kammala koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United. Kuma ana sa ran sanarwa a hukumance nan ba da jimawa ba. A nan ma dai ɗan wasan gaba João Felix ya bayyana cewa na ƙi zaɓin kuɗi da yawa domin in koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Amma ina buƙatar jin daɗi, na yi ƙoƙari a Chelsea kuma yanzu ina da burin ninkin hakan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kamar yadda jaridar MD ta bayyana. An tambayi João Felix yarjejeniyar dindindin a shekarar 2024 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yiwu? Ɗan wasan ya bayyana cewa komai ya dogara ne da yanayi na a wannan kakar wasan. Barcelona na iya tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a kan sayina. Za mu gani ko za su sauƙaƙa farashin. Zan yi iya ƙoƙari na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji João Felix. A wani kakkausan kalaminsa, koci Jose Mourinho ya bayyana cewa zan ci gaba da cewa har zuwa ranar ƙarshe ta aiki na a matsayin koci, ba mu yi rashin nasara a wasan ƙarshe na gasar Europa League da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla ba. Kocin na AS Roma ya ƙara da cewa ba mu yi rashin nasara a wasan ƙarshen a Budapest ba, kuma ba zan canza ra'ayina ba. Tun da fari dai Mourinho yana ganin alƙalin wasa ya kawo masa ƙalubale a wasan ƙarshen na gasar cin kofin Europa.
Wanda hakan ya baiwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sevilla damar lashe kofin akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roman. A nan kuma koci Jurgen Klopp ya yi magana akan ko zai karɓi aikin horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Jamus. Jurgen Klopp ya ce, "Ba zai yiwu ba, babu yadda za a yi. Na himmatu ga biyayya ga Liverpool. Zuciyata tana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool," in ji Klopp. Ya ƙara da cewa, "Na sanya hannu kan wata sabuwar yarjejeniya a nan, kuma gwargwadon iya tunawa ta, ba a yi min wani sharɗi ko gargaɗi ba lokacin sanya hannu na kan sabon kwantaragi. Wannan shine yanke shawara na nasarari kuma mafi ƙarfi da na yi." Jurgen Klopp ya ƙara da cewa shi yasa ba zai yiwu na karɓi aikin horar da ƙasar Jamus ba. Haka zalika a nan ma dai kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG Luis Enrique ya bayyana cewa idan ni masoyin kowace ƙungiya ne, zan biya kuɗin tikitin ganin ɗan wasa Usman Dembele yana taka leda. Ya ƙara da cewa Dembele yana da halaye daban-daban a filin wasan ƙwallon ƙafa. Enrique ya ƙara da cewa ɗan wasa Usman Dembele ɗan wasa ne mai ban mamaki, kuma nan gaba kaɗan zai fara cin ƙwallaye. Har kawo yanzu dai ɗan wasa Dembele bai ci ƙwallo ba ko kuma ba da taimako a zira ƙwallo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tun bayan komawarsa daga Barcelona. Ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Frenkie de Jong ya sake tabbatar da cewa yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a nan gaba. De Jong ya ce, "Wakili na yana kula da yarjejeniyar ƙulla sabon kwantiragi na, kuma ina matuƙar farin ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona." De Jong ya sake tabbatar da cewa yana son kulab ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Haka zalika kocin ƙungiyar Xavi Hernandez ya bayyana cewa ɗan wasa De Jong zai tsawaita kwantiraginsa da ƙungiyar tare da rufe idanu. A wata tambaya da aka yi masa ɗan wasa Sandro Tonali, an tambaye shi, shin za ka iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan wata rana? Ɗan wasa Tonali ya ce, "Ban sani ba, ban san komai game da makomata ba. Wataƙila e zan iya koma, wataƙila a'a ba zan iya koma ba. Ƙwallon ƙafa kullum baƙuwar aba ce," kamar yadda jaridar Mediaset ta bayyana. Tonali ya ƙara da cewa ba zan rufe ƙofar koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ba. Ba zan iya ba, kuma ba zan iya ɓoye ƙaunata ba da sha'awar da nake wa birnin Milan.
Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Idan kuka siyi datar mu, kafin kiftawar ido za ku ji saukarta a cikin layukanku. Datar mu ba ta expire sai bayan kwana 30 cif. Maza ku yi rijista da babahassandata.com. Da fari za ku fara hawa kan browser wayar ku, sai ku yi searching babahassandata.com. Da zarar ya buɗe, sai ku yi wa kanku rijista. Bayan haka, a koda yaushe za ku iya siyan datar Baba Hassan. Bugu da ƙari, za ku iya siyan katin kira, biyan kuɗin wutar lantarki, jarabobin WAEC da NECO. Abubuwa da yawa za su kasance muku a cikin sauƙi da zarar kun leƙa shafin www.babahassandata.com. Ina sake jaddada muku cewa kowace iriyar data kuka siya za ta ɗauki tsawon kwanaki 30 bata expire ba. Datocinmu suna da ƙarfin gaske a kan wayoyin Android, iPhone da kuma kwamfutoci.
Baba Hassan Data, shafin kasuwancin data mafi sauƙi da aka fara samarwa kawo yanzu. Za ku iya tuntuɓar lambobin wayar mu kamar haka: 07066864299. Masu iya magana sun jima suna cewa arha ba ta ado, amma mu tamu arahar har kwalliya tana yi. Mu ke sayar da data mafi sauƙin farashi.